Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fara ansa ɗaukar an ce da ƙasar lama. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina tare da Aliyu Muhammad a nan gidan damben ɓanɓarewa da ke jihar Nasarawa. Barin tsallake, idan fara tsallakewa an ce wasu soka ne ba ta nan mazan fara ba tukuna. Aliyu Muhammad.
Abubakar Adam Funtuwa, barkanka da wannan lokaci, kuma masu kallo assalamu alaikum, ni ma kada a ce ba na sallama.
Yau wato yanzu dan tashi nake tare da shi.
Eh, tashe ba?
Tashi.
Eh, bara mu masa taken tashe tashe, amma sai da Abubakar Adam Funtuwa. Kalle yanda daga kai.
Ya kalli sama ka
Ina ga ko dogon ya zai duro ta sama ne.
aljanu Eh, wallahi ina ko tun yanzu ka fita hayyacin ka ne.
Kaga haka nake yayi ba.
Kallo suke ga ina kallo ke kallon.
Ya kana kallon ko dogon ya zai duro ta sama ne.
Ga inda kyamara ke kallon kana, amma kuma inda dan kallo kake kallo daban. Ko tunani kake tukuna ka shiga ya mu je tukuna.
Ai, shi ne.
Aba aba.
Tashe fa aka
Ai fa gaban maza faɗuwar gaban maza asara.
Amma A wait, Abubakar Adam Funtuwa. Me yasa kake kallon sama?
A ni ba sama da ke kallo.
Eh.
Tunani.
Ni daga ka kalli sama na ɗauka ko dogon ne yake.
Duro ka sama zai kullo.
Ko to ina ya muna.
Nake tare da shi masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kuma a fafata da zai da Dogo Mai Takwasara.
Dogon Ginga.
Da muna ganin fafata shi ta ɗaukar fansa. A ba sai na ƙara taɓa ƙirjin shi ba. Ɗazu dai na ji gaban shi bai faɗin da nake tunani ba, amma ban san yanzu ba ko da aka kira sunan Mai Takwasaran gaban ka ya faɗi. Ya ake ciki? Wani shiri aka yi wa 'yan kallo?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan kallon mu na ko ina da ko ina da ke faɗin Najeriya. A in Allah ya da gobe Lahadi a nan Marabanyan ya da Nasarawa, in Allah da zamu dan bara ni da Dogo Mai Takwasara, in Allah ya kawo shi lafiya, ni dai ga na iso.
A dogo yana hanya.
To in Allah ya kawo shi, ni ma ga dai a gari. Allah ya kai mu goben wasa tsakanin ni da shi. Nasara kowa Allah ya bashi, Allah ya wannan din shi kawai shi ne.
Amma Abubakar, kana jin takin da ake wa dogo? Wai na ginga ba sa'an yaro ba. Kana jin wannan taken?
Eh.
Taken yana baka tsoro ko baya baka?
Hawa to wani tsoro zai ban taken?
Taken bai baka tsoro?
Irin ai ya san hannun, ya san waye ai.
Nawa dambe nawa kuka yi da shi?
Gaskiya mun yi dan ba kai huɗu ne haka ko biyar ma.
Kisa nawa kai masa?
Ni ban taɓa buge shi.
Shi kisa nawa ya maka?
Kamar kisa biyu ne haka.
Biyu ba ko ɗaya kenan?
Eh.
To ka ji fa Abubakar.
Ya kake ji? Ka ɗauke shi a matsayin ƙalubale ko kuma kawai wannan ko a jikinka?
A ko a jikina, saboda na san sa'a ce kawai ya samu, Allah ya bai sa'a, kuma ni ma Allah zai iya ban sa'a ko da wani lokaci.
Ka niyyar rama wannan kisan ko kuma ka bawa Allah?
Ta a kullum a cikin neman in rama wannan kisan nake.
Yanzu ana ganin cewa da kai tsohon ɗan gurma ɗaya, wani lokacin kudawa na zargin cewa raga Mai Takwasa kake fada, yanzu ka buge shi. Me gaskiya al'amarin? Kana iya bakin ƙoƙarin ka ne sa'a ce bata zo ba, ko kuma a'a akwai ragowa gobe ba ragowa?
A gaskiya ina iya bakin ƙoƙari na, kawai dai sa'a ce da in Allah bai baka ba babu yanda za ka yi. Amma iya bakin ƙoƙari na ina yi, kawai sa'a ce dai bata zo ba har yanzu ba, amma in Allah ya yarda a gobe ina jin sa'ar a jikina sosai in Allah ya yarda.
Wani tanaji kai mata, wani irin dambane da ba ka yi, ko ka san kullum ana kana ganin kuskuren ka, to yanzu kila ka yi ka gano ga inda matsalar take yanzu A wannan kisa yanzu ka canza salon wasa ne ko ya ake ciki?
A wannan kisa bin da ya maka ba?
A gaskiya in Allah da ni a gobe abin da nake tunani, duk wani salon wasa da na san zan iya yi a faɗin duka damban da mutum yake, ka san akwai kala-kalan salo da zaka iya canzawa, ka canja wannan, ka canja wannan. To ni ina da salo kala-kala duka, kowanne in hagun ta iya zan koma dama, duk salon da naga zai fidda ni shi zan yi gobe in Allah ya
Abubakar, akwai 'yan damba da yawa in aka buge su suna zuwa su kalli bidiyo, zaka ji suna cewa ga inda ne kuskure. A kisa biyu da Bahago mai da Dogo Mai Takwasara ya maka, a ina ka tsinci kuskuren ka?
Eh to gaskiya ba wani ina tsinci kuskure na, kawai dai kuskure dama a dambe, in ka ga kuskuren ka a dambe to babu yadda za ka yi ka gyara ne a wannan lokacin, sai dai kuma daga baya bayan an gama damben ta maganar ka, in ka kalla ka gane kuskuren naka sai ƙara ta kiya ka kiyaye, ka gane?
Shi yasa nace na tsinci kuskuren
Amma ni amma ni na kaman gudu yake ana damba ina domin dogo.
Eh to gaskiya baya tsayawa gaskiya muna Shi dogon.
Ya baya tsaya. Dogon ne bai ko kai ne ba tsaya?
ni na To duka ya gudu ya janye, sai ɗanyo dabarunsa dai na waye, amma ita dambe kamata ya a ce In mutum ya taho Ka tsaya mu haɗu da kai kawai, mai faɗuwa ya faɗi.
Da an kawo ka tsaya. ka tsaya mishi.
To dama sana'ar ai kowa zai iya buge kowa. To amma ni ba na son muna dambe da mutum in ga na taho ka gudu ka janye ɗin nan, to za ka iya garin ma janyewar taka, ni kuma Na taho in zame ma in faɗi.
Ka zame.
Duk kusan haka ce ma take faruwa a damben namu, saboda daga wani ma dafawa nake in sau in miƙe da wuri, wani kuma sai dai ma kawai ya gafara ni kaɗai in je in faɗi in miƙe.
Akwai wata kalma da ake yawan gaya maka, shine ƙarfi ya zo tsoro ya gushe. Ka taɓa jin wannan kalma, Abubakar?
Eh, ina ji. Ai shi ne tashin ma'aida ma.
Eh.
Asalin daga cikin ƙunshi a cikin kalmar tashin ko?
Me ma'ana ƙarfi ya zo tsoro ya gushe?
Gaskiya a wannan lokacin dai, a wannan kalmar da ana magana ta ƙarfi ya zo ya gace, ba ni kaɗai ake gaya ita ba. Akwai 'yan damban da yawa ake gaya musu, kuma amma sai ka kai a gaya ma hakan za a gaya ma. Saboda akwai wasu abubuwan da in kana da su a dambe za a iya gaya ma wannan kalmar, ba kuma kowa ne za a iya gaya. In ba ka da ƙarfin da lafiyar da za ka yi dambe da kowa, ba za a ce ma ƙarfi ya zo tsoro ya kauce ba, saboda kana raga wasu. Ni kuma a yanzu a 'yan dambe gaba ɗaya babu da wanda bana dambe, ko kudu ko arewa ko gurma da duk wanda suke dambe, in dai ɗan tashe ne ka ko babba, to gaskiya ina dambe da kai. Shi yasa ni an gaya mun wannan kalmar ma nake haka.
To yanzu mu je, wa kake ganin cewa bayan Dogo Mai Takwasara kake ƙoƙarin ta ƙara haɗawa wanda kake bashi bashin kisa?
Eh to gaskiya ni dai a yanzu babu wanda nake ƙoƙarin ta haɗa bayan Dogo Mai Takwasara, saboda Dogo ne kawai muka yi dambe da shi, yayi sa'a ta sau biyun nan, ni kuma ban buge shi ba. Shi ne ma dai gaba ɗaya nake wannan.
Ban bashi kisa.
Yawwa.
Ba wanda kake Eh.
Abubakar. Akwai 'yan dambe a Gurmaɗa yanzu a wannan gidan dambe, akwai kuma 'yan dambe a Jamus. Ka shigo gidan damben nan jiya na nan jihar Nasarawa, ka kalli 'yan damben da suke kudu, kai ka kalli 'yan damben da suke Gurmaɗa, ka kalli 'yan damben da suke Jamus. Idan wata kaddara ta sa ba Dogo Mai Takwasara bai zo ba, wa kake buri ka cika masa aiki a gobe?
Eh to gaskiya ni kowaye.
A'a, dole kana da target mana. Ko dai baka so ka faɗa ne saboda kai je ma shiri?
A kawai dai ai ita dambe an tashi, duk wanda Allah ya sa tsotsayin yana kansa, in Allah da ni dai a jikina nake jin da ina nasara in Allah ya yarda gobe. Kai har yau ma, daga yau har zuwa gobe.
Wai me Abubakar, wai me yasa 'yan dambe suke yawan ɓoye wannan abu ne?
Ina jin
Sai su ce
A'a, ai shirin yaƙi ne ko ba salon abu ne ta abin da ke cewa wannan wani dabarun yaƙi ne.
To za ka zo kana ta surutu ga da wanda za ka yi ko kuma ga waye waye, ai sai dai irin an sa muku damben gasa haka shine dole ka san kowa ya san abokin damben ka. Amma in ba wai an samu damben gasa da mutum ba, in dai irin dambe ne kawai ta haɗa, to kawai dai a jira a yi kallo, a jira a ga da wa za ka yi.
Kira wani kira za ka yi ga masoyanka a gobe Lahadi dangane da wannan, musamman kudawa?
To gaskiya ina wa manya-manyan kudawan mu kira na su dinga taya mu da addu'a kamar yadda suke yi. Muna fatan nasara in Allah ya yarda a gobe a nan Maraban Nyanya, don muna ganin mun zo da nasarar mu in Allah ya yarda, sai dai kawai a taya mu da addu'a, a zo a ba kowa ya zo ya ba idansa abinci, kudawan mu za mu share musu hawaye in Allah ya yarda.
Kana da masoya a Gurmaɗa, kana da masoya a Jamus, da mun kai tsohon ɗan Gurmaɗa ne. Me zaka ce wa Gurmaɗoɗi supporters ɗinka, wato masu san ka kenan?
Eh to gaskiya Gurmaɗoɗi supporter ɗina tun na da har zuwa yanzu babu abin da zan ce sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi 100%. Kuma babu abin da zan ce musu sai dai in ce musu kawai kowa dai ya ci gaba da haƙuri, wannan wasannin wataran ma duk dai ba yin su za mu ba, wataran kowa zai haƙura ya daina su zuwa wani lokaci ne dai kamar yadda ka sani.
To da fatan masu kallon mu za ku tara kuma za ku zo kwashewa wato idanunku irin wani da za a toya a wannan waje. A madadin Aliyu Muhammad da Garkuwan Dutse da kuma Altaminito, Abubakar Adamu ke cewa